Taimako, Allah ya sanya alkhairi. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, waɗannan nasihohi da ake mana ba su takaita a kanmu ba, duk duniya yanzu wanda Allah ya kaddara ya buɗe yana gani yana jin abin da ake faɗi. To muna fatan Ubangiji Allah ya sadar da mu cikin alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wannan yammaci mai albarka, kuma muka haɗu a cikin wannan aiki mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu a shi akan wannan aiki har ya zama ƙarshenmu akan wannan aiki. Alhamdulillah, ɗazun shugaban kwamitin masallatai ya yi bayani, ya jawo hankalinmu dangane da ni'imomi da Allah ya ni'imta mu da shi, ya tunatar da mu. Mun sani akwai wata sura da ta sauka ƙarshen rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi, idan cin nasara ya zo da taimako na Allah madaukakin sarki, za ka ga mutane na shiga addinin Allah jama'a jama'a. Duk lokacin da ka ga wannan, to naka fa ta kusan zuwa ƙarshe. Ka yi tasbihi saboda gode ma Ubangijinka, domin shi Allah madaukai, ka neme shi gafara, domin shi Allah mai yawan gafara ne. Allah ka dace da mu. To kaga, ‘yan uwa musulmi, yadda aka tunatar da mu wannan ƙoƙarin fa, malamanmu ne suka yi ta ƙoƙarin karantarwa tun ana koransu, ‘yan agaji ne, tun ana ɗaukan sifika a kai, har ya zamo yanzu ana iya ɗora ta a mota a zagaye, har ya zama yanzu ana iya ɗaura ta a itace a zagaye ana lura da ita, har yanzu inda za ka je inda sifika take, wataƙila ma ba ɗan agaji. Kaga nasara ta samu. To me ya kamata mu yi? Mu yi ta godiya ga Allah madaukakin sarki kuma mu dage akan aiki. Kar a zo wa'azi da kai ka koma gefe kana surutu. To me ya kawo ka dama? Ba wa'azin ba. Allah ka dace da mu. Mu dage akan wannan wa'azi. Sannan yan uwa musulmi, kowa ya haifu, akwai hikima da dabara da ya sa ya haifu ai. Haka ne? Yana daga cikin hikima na haifuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Idza mata ibnu adama inqata'a min amalihi illa min thalasa." Illa min thalasa ko? Annabi ya ce, idan ɗan adam ya rasu ya bar duniyan nan, ayyuka da zai dinga kai masa lada a cikin kabarinsa sun yanke, sai dai guda uku. Daga ciki ya ce akwai ɗa na ƙwarai wanda yake wa mahaifansa addu'a. To jama'a, sai mu duba, muna yi ma iyayenmu addu'a saboda mu ma a yi mana. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo yana wuce wani kabari, ya samu kabarin da safe ana masa azaba, da yamma kuma ya zagayo kan kabarin, ya zo ya samu kabarin kuma ana masa ni'ima. Ya ce, "Allah, kai ne Allah, bisabahi yu'azzab wa bil masa'i yun'am." Allah, kabari ne wanda da safe ana masa azaba, yanzu da yamma kuma ana masa ni'ima. Allah ya ce, "Me yasa ba zan masa ni'ima ba? Ina masa azaba a ƙarƙashin ƙasa, ga ‘ya'yansa na roƙa masa gafara a bayan duniya." Haifuwa ba ta yi kyau ba? Kowa yana son irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, ya ce, "Tu'radu a'malukum ala aqaribikum wa ahalikum." Ya ce, ana bijiro da ayyukanku ga iyalanku da kuma mahaifanku a lahira, a bijiro musu aikinku. Yanzu iyayenmu da suka rasu, an bijiro musu ayyukanmu gaba ɗaya suna gani a ranar tashi a cikin kaburburansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaiki cewa hadisi ya tabbatar kowace ranar Juma'a aka bijiro da irin wannan aiki.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan aiki na ƙwarai ne, abin da iyayenmu suke cewa, abin nan cewa suke, ya Allah, godiya muke maka, hadha ni'matuka wa fadluka, wannan ni'ima ce taka kawai Allah da falalarka, ba wai iyayenmu ba ne ko wani abu. Ya Allah, waɗannan ‘ya'yanmu da ka ƙaddare su da yi mana addu'o'i da aikin alkhairi, Allah ka tabbatar da su a kai, sannan Allah ka kashe su a kai. Annabi ya ce haka nan ana bijiro da in ma miyagun ayyuka ne iyaye suka bar ‘ya'yansu suke aikatawa, za a bijiro da miyagun ayyukan. Idan mugun aikin ya zo, za su ce addu'a suke ce, ya Allah, Allahumma alhimhu bima shi, Allah ka masa ilhama da abin da kake so na alkhairi, kuma ka yardar da shi Allah ya dinka aikata alkhairi. Ka gani ko? A sai ayyukan da muke yi na alkhairi yana isa wajensu, na sharrin ma Allah ka sawwaka yana isa su mana addu'a ta alkhairi mu gyara. Saboda haka mu ma Allah godiya, yau a cikin garin nan wani bai zo wannan wa'azin ba. Akwai wani wa'azi da ya fi irin wannan, a haɗu ana karanta aya da hadisi, amma wani bai zo nan ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu dage mu yi ayyuka na ƙwarai. Wani malami yana cewa a cikin wani hadisi, wata rana Annabi Dawuda yana zaune a majalisarsa, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo. Ya marabce shi ya ce, ji ita za'iran am qabidan, ya ce ka zo ziyara ne ko ka zo ɗaukan rai? Sai ya ce a'a, wannan samari ne na zo in baka labarinsa. Annabi Dauda ya ce to me ya faru da shi? Ya ce ka gan shi nan? Ya ce shekararsa 20 a duniya, kuma yau kwata-kwata kwana 10 ya rage masa kacal a duniya. Annabi Dauda yana ganin samarin nan bai isa ya gaya masa. Mutuwa ce fa. Ana nan kwana 1, kwana 2, kwana 10 yaro bai mutu ba, 11 har ranar 16 sai ga mala'ikan mutuwan ya sake dawo. Annabi Dawuda ya ce ka bani mamaki, ka ce mini yaron nan zai rasu kuma na ga bai rasu. Ya ce eh, yanzu ma na dawo ne in baka labarin wannan yaro. Ya ce to me labarinsa? Ya ce lokacin da kwanansa ya ƙare, ina kusa da shi, ina daura da shi, muna tafiya daura da daura, numfashinsa ɗan kaɗan ya rage. Na duba gabas da yamma, kudu da arewa, babu abincinsa. Ya ce yana cikin tafiya, shikenan kawai sai wani bawan Allah ya ce taimake ni da fi sabilillahi abin da Allah ya hore maka. Sai yaron nan yana da dinari 6 a cikin aljihunsa, ya sa hannu ya cire ya bashi fi sabilillah. Wannan miskini ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ya maka doguwar rayuwa, kuma ya Allah ka sa ka zan makwabcin Annabi Dawuda a gidan aljanna. Mala'ikan mutuwa bai tashi a wajen ba, Allah ya kira shi ya ce kar ka ɗauki rayuwarsa. Ya ce ya Allah kwanakinsa sun ƙare, Allah ya ce na sani. Abincinsa ya ƙare, Allah ya ce na sani. Abin shansa ya ƙare, ya ce na sani. Takawarsa ma ta ƙare, Allah ya ce na sani. Allah ya ce baka ga abin da ya ba? Ya ce wannan bawa ne ya roƙe shi fi sabilillahi sai ya bayar kuma saboda Allah. Allah ya ce to baka ji abin da bawan ya faɗa ba? Ya ce ya ce ya Allah kama wannan yaro dogon rayuwa. Ya ce to Allah madaukakin sarki ce na yi masa doguwar rayuwar da wannan dinare 6 na ba shi shekara 60. Ya hada akan 20 nashi ya samu nawa? Ya ce sai ya cika 80 kafin rayuwarsa ta ƙare. To wa sani kai ma kwananka ya ƙare, dalilin zuwanka nan Allah ya ƙara maka shekaru. Dalilin wa ya sani watakila akwai wani a nan garin kwanansa ya ƙare, amma dalilin tarban baƙi da alkhairi da yama baƙi rayuwarsa Allah ya ƙara ta. ‘Yan uwa musulmi, mu yi aiki kar mu jira a mana. Abinda zan ƙare da shi, wani malami yana ba da labari a wani mutum aka yi shi a Riyadh, wani mai kuɗi, amma baya ci bai sha, abusan kam ɗarira. Iyalan ma an ce a shekara in ya yanka musu rago aka yi dana sha aka ci sai a yi haƙuri sai baɗi. Ga kuɗi ga arziki, yana da gidaje na haya da komai da komai. Amma wannan bawan Allah wata rana ya fita da motarsa tsofuwa ya tafi zuwa karɓan kuɗin haya a cikin garuruwa. Yana dawowa motar ta ɓaci, sai ya samu wani masallaci a magariba ta yi za a yi sallah, ya tsaya zai yi sallah. Ana idar da sallah sai aka ci to Alhaji wani fa ya yi bayanin jama'a kamar yadda ya saba walima ta aje a yi dana shaɗin nan, to ana can ana gayyatan jama'a. Ka san marowaci da kwaɗai. Sai garzaya kuma ya bi ya tafi. Bayan ya tafi Aka je ya ga gasaniya a miƙenta an mata gashi, sawuka ka yanka ka ci iyacinka, ga raƙumi, kaji kan ba a maganan iyaka. Ya ci, ya ci, ya ci, ko da ya fito, ko da ya fito, in ka zo za ka fita ga mai kuɗi sai ya ƙirga kuɗi kuma ya ɗan baka wani abin da za ka riƙe. A'a, ka san marowaci da bala'in magana. Yana da shi sai ya rikice, ya ci nama, ya ga kuɗi, ya ce kai, kai kan Alhaji na ka samu kuɗi kake ta facaka kake barnan sa hakan. Ya ce masa dakata in gaya maka labari na. Ya ce ka gani na? Ya ce fakiri ne tantiri, ban da ko sisin ko. Ya ce amma ni Allah ya mun zuciya, ina da wata ɗabi'a, duk inda na ji mai kuɗi marowaci in ya mutu sai in yi dibara in je in auri matarsa. Matansu ne suke bani kuɗi nake wannan abun da kake gani. Ya shuru ya ce yanzu kaga Alhaji wane na gari kaza ya mutu na auri matarsa. Alhaji wane ma ya mutu na auri matarsa. Alhaji wane ma ya mutu na auri matarsa. Ya ce yanzu akwai wani Alhaji yana Riyad, Alhaji wane. Ya ce, hmm? Ya ce eh, Alhaji wane na Riyad. Ya ce ina jiran yana mutuwa zan je auri matarsa. A sai yana magana da alhajin, shi bai sani ba. Alhaji ya ce to ba zan jira amun ba. Yana komawa gida, garin Allah yana wayewa. Ce ni kam ina masu sai da raƙuman nan? Aka ce Alhaji za ka sayi raƙumi? Ya ce a kawo. Aka kawo raƙuma, shanu, ya ce a yayyanka. Aka ce tofa gida ana face-face ana ci da sauransu. Wane a ba su gidan nan talakawa, su wane ma a saya musu kaza, su wane. Matansa suka ce lafiya Alhaji, imani da daddaren nan zuwa wayewan gari? Ya ce ya zan yi ban imani ba, wani na can na jiran in mutu ya aure ku a je amfani da kuɗin. Yan uwa musulmi, mu yi ma kanmu ayyuka, kar mu jira a mana. Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu arziki wanda za mu amfanar da addini da karan kawunan mu, mu amfani al'ummar musulmi. Allah ka ɗora mu akan daidai. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
To Allah, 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 Allah ya saka da alkhairi. To ba masu kuɗi ba, har mu ma almajirai. Kar mu yadda mu sake mu bar wani abu a aure matanmu ba tare da domin abin kirki ba. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara rayuwa albarka. A ni da ina ganin lokaci ya matso ko? To za mu nemi, akwai sauran lokaci? To za mu kira malami guda ɗaya